Bismillahirrahmanirrahim. Aljani ya taka wuta. Babi na 16. Duk ilahirin jikinsa rawa yake yi kamar mazari. Suna fita ƙofar gidan sai Dr. Suleiman ya yi sauri ya jingina da jikin motarsa, domin ji yake yi juwa na ɗaukarsa. A tsawon lokacin da ya yi yana aikin likita ya sha ganin munanan abubuwa, kamar irin su gawar haɗarin mota da sauransu. Amma sa'ar da ya ga Nuraddini, sai da ya ji hanjin cikinsa ya yamutse. Ga shi a kanannaɗe, babu kyan gani, amma wai da rai. Badawiyya ta dubi fuskar Dr. Suleiman ta ga ta haɗa gumi sharkaf. Ina fatan ka ƙare masa kallo. Dr. Suleiman ya gyaɗa kai lokaci guda kuma ya yi ajiyar zuciya ya ce, bakinsa na rawa, mene ne dalilin nuna min shi? Badawiyya ta dube shi ido da ido ta ce, waɗanda suka kwatanta maka ka zo nan ka same ni, ba su baka labarin abin da ya mayar da shi haka ba? Dr. Suleiman ya girgiza kai, yawun bakinsa ya bushe. Tsawon lokaci suna duban juna. Can sai ta ce da shi, wannan mutumin da na nuna maka mijina ne. Kwana ɗaya da ɗaura mana aure aka mayar da shi haka. Dr. Suleiman ya dube ta a ruɗe. Mijinki fa kika ce?
Badawiyya ta gyaɗa kai, ƙwarai kuwa, da lafiyarsa ƙalau kamar ka yake. A dalilin wai sai ya rabu da ni ya ƙi wata aljana ta mayar da shi haka. Mai yiwuwa ba za ka yarda da wannan labari ba, amma dai haka abin yake. Ta ɗan yi shiru kana sai ta dube shi. Shi ya sa na nuna maka shi domin na sanar da kai cewa duk da haka ɗin nan da yake a duniyar nan babu wanda nake ƙaunar gani kamar sa. A kan sai ya rabu da ni aljana ta mayar da shi haka. Don haka nake son ka fahimta aljana ma ta yi ƙoƙarin raba mu ba ta samu nasara ba. Ballantana kai mutum mai 'yar ƙanƙanuwar soyayya. Babu mai raba ni da Nuraddini sai mutuwa. Tana gama faɗin haka sai ta juya da sauri ta koma cikin gida. Wata sassanyar iska ta fara busa fuskar Dr. Suleiman. Abin ya yi matuƙar kaɗa shi. Bai taɓa jin labari kamar wannan ba. Da sassafe misalin ƙarfe 6 saura 'yan mintuna, Badawiyya ta yunƙura ta tashi zaune a kan gadonta, domin lokacin yin wankanta ya yi. Sai ta ji kanta ya fara sarawa. Daman tun da asuba kan nata ya fara alamun zai yi ciwo. Badawiyya ta janyo matashin kan da ke kusa da ita ta tura shi a bayanta, kana ta jingina da bango. Lokaci guda ta zura hannunta ta ɗauko hoton Nuraddini da ke kan wani ɗan teburi dab da gadonta. Ta ɗora hoton a kan ƙirjinta, sannan ta ƙura masa idanu. Ba a fi ko daƙiƙu 20 ba sai hawaye ya fara sartu a kan kyawawan kumatunta. Shar-shar. Wannan sabuwar al'ada da Badawiyya ta tarka ba ƙaramin ƙona wa mahaifiyarta rai take ba. Tun tsawon watanni shidan nan, haka Badawiyya kan yi a duk safiyar duniya. Ga al'adarta, kullum ƙarfe 6 take tashi na safe ta ɗauki hoton Nuraddini ta ƙura masa idanu ta yi ta kuka. Haka nan za ta yi ta fama har zuwa 7. Wani sa'in har sai idan mahaifiyarta ta shigo ta lallashe ta, sannan za ta bar kukan ta wuce zuwa banɗaki ta yi wanka. Don haka wannan safiyar sai ta ji hawayen da yake zuba ya fi na kowace rana, domin in har ciwon kan ya ci gaba da takura mata, zai yi wuya in har za ta iya zuwa gurin Nuraddini ɗinta. Wannan ko ya fi komai ƙona rai a gare ta. Aka ƙwanƙwasa ƙofar a tausashe. Badawiyya ta dubi ƙofar cikin gaggawa. Haka nan lokaci guda ta ajiye hoton da ke kan ƙirjinta a kan katifar gadon. Ƙofar ɗakin ta buɗe a hankali. Mahaifiyarta ta leƙo. Sanye take da doguwar riga baƙa kanta ɗaure da ɗankwali na zani. Ko da Badawiyya ta dube ta sai ta ga alamun damuwa ƙarara a kan fuskarta. Wannan shi ya sa ta miƙewa zaunen sosai ta dubi mahaifiyarta. Har yanzu akwai sauran hawaye a kan fuskarta. Kukan dai kike Badawiyya? Mahaifiyarta ta tambaya. A daidai lokacin da ta zauna a bakin gadon ta fuskanci 'yarta Badawiyya. Ina ganin lokaci ya yi da ya kamata ki sallama wa Ubangiji dukkan abin da ke damunki. Kada ki ɓata rayuwarki a banza. Badawiyya ta ji gabanta ya faɗi, domin ba ta taɓa tsammanin haka daga bakin mahaifiyarta ba. Yanzu a ce mutum Badawiyya ba shi da aiki kullum kwanan duniya sai koke-koke da ƙuncin zuciya. Wannan ai sai hawan jini ya kama ki. Ina ganin kamata ya yi ki rage zuwa gurin Nuraddini haka nan, domin ganinsa shi ke jefa ki cikin damuwa. Badawiyya ta ji kamar an watsa mata wuta a fuska. Ta dafa ƙirji cikin razana. Rashin ganin Nuraddini ya fi kowace irin masifa azaba a gurinta. Sai ga shi kuma yanzu mahaifiyarta da kanta tana cewa wai ta rage zuwa gurin Nuraddini ɗinta. Nan da nan ta ji hawaye ya fara yi mata sartu a kumatu shar-shar kamar ruwa. Ba kuka za ki yi ba, hankalinki za ki ba ni nan na fahimtar da ke abin da nake nufi. Ta ɗan yi shiru na wani Ɗan lokaci, kana sai ta ci gaba. Ba wai ina nufin ki daina zuwa gurinsa ba ne kwata-kwata, amma ya kamata ki rage. Ina laifin ma kina zuwa ganinsa sau ɗaya a sati, amma ki tafi can ki tare kullum sai kin je. Watanni 6 kenan fa. Kuma ban da wannan ma kina nufin ki yi ta zama da shi a haka kenan har abada ba za ki sake aure ba? Numfashi ya ɗauke ta ya sauke a karo na farko sai ta ɗago kai ta dubi mahaifiyarta ta ce, cikin rauranar murya tana kuka, shi kuma fa ya zan yi da shi? Shi ba mijina ba ne? Ganin halin da Badawiyya ta shiga shi ya sa mahaifiyarta matsowa kusa da ita, sannan ta dafa kafaɗarta ta ce, na san mijinki ne Badawiyya, kuma har yanzu ma da aure a tsakaninku. Amma ya yi muguwar nakasa, nakasar da ba shi da wani amfani a gare ki. Yanzu ke kya iya zama da mutum haka nan a kanannaɗe har abada? Sai dai ki ba shi abinci ki yi masa wanka ki kwantar ki tayar. Haka za ta yiwu kuwa Badawiyya? Badawiyya ta ji zuciyarta na neman tsagewa. Irin waɗannan maganganun na mahaifiyarta sun fara isar ta, domin ba su da wata ma'ana a gare ta. Mama, saboda ni fa Nuruddin ya shiga halin da yake ciki a yanzu. Da ya bi umarninta ya guje ni da yanzu yana nan lafiya lau kamar mu. Ni kam ba zan taɓa iya rabuwa da shi ba domin ko da na rabu da shi ɗin ma zuciyata da duk wani ɓangare na ruhina suna tare da shi. Ta sake fashewa da kuka. Ke har yanzu yarinya ce. Ana raba ki da kiwon akuya kina ƙyalla ta haihu. Abin da nake so ki gane shi ne, kada ki kasance mai yawan son kanki ke kaɗai. Ki tuna fa ni mahaifiyarki ce, kuma kina da mahaifi. Ki sani kuma babban burinmu a duniya shi ne mu samu jikoki mu yi alfahari da su kamar kowanne kaka a duniya. To yanzu Badawiyya ta yaya wannan buri namu zai cika idan kuna tare da wannan yaro, wanda a yanzu mutuwarsa ma ta fi rayuwarsa? Ta ɗan saurara tana nazarin fuskarta. Ki kwantar da hankalinki ki natsu ki kuma fahimci abin da nake ƙoƙarin yi miki. Kin ga yanzu akwai yaro da ke masifar ƙaunar ki kyakkyawa da shi. Shi bai ma san kina da aure ba sai daga baya tunda kullum a gida yake ganin ki. Kamata ya a raba aurenku da Nuruddin sai a haɗa ki da shi. Badawiyya ta zabura ta ɗago kai a tsorace ta dubi mahaifiyarta cikin kuka. Ba na fatan Allah ya nuna min wannan rana. A raba ni da Nuruddin. Mahaifiyarta ta harare ta. Shashashar banza. Kin san da wa nake nufin za a haɗa ki? Wannan likitan ne fa da ya duba ki lokacin da kika suma, Dr. Suleiman. Kuma in kin aure shi ɗin ma wa ya ce kin rabu da Nuruddin har abada? Sai in sa mijin naki duk sati sai ya kawo ki ki duba Nuruddin ɗin. Badawiyya ta zuro ƙafafuwanta ƙasan gadon kana ta sunkuyar da kai. Tana ta shashshekar kuka ta ce, ba ni da wani miji da ya wuce Nuruddin. Ba zan iya rabuwa da shi ba. Tun da ya shiga masifa saboda ni, na yi alƙawarin babu mai raba ni da shi sai ko mutuwa. Za kuwa ki ci ubanki 'yar banza sokuwa. In kika yi wasa wallahi sai na hana ki fita ko da nan da tsakar gida ne. A wannan ranar saboda abin da ya faru tsakaninta da mahaifiyarta, ba ta sami damar dawowa daga gurin Nuruddin ɗinta ba, sai bayan ƙarfe 11:30 na dare. Lokacin da ta dawo gida, mai gadi ya gaishe da ita, sannan ya janyo ƙofar gidan ya rufe. Tsawon watanni 6 kenan kullum ita ce ta ƙarshe a shigowa gidan, sai ta shigo za a rufe gida. Mai gadin yana matuƙar tausaya mata domin Laraba mai dafa abinci a gidan ta taɓa yi masa gulmar duk abubuwan da ke faruwa a kan Badawiyya. Cikin sauri Badawiyya ta nufi ɗakinta. Ta riga ta san kullum da an yi sallar isha'i mahaifiyarta take yin barci. Ko da yake dai, ko da tsakar dare ne sai mahaifiyarta ta leƙo ɗakin ta tabbatar da ta dawo sannan za ta koma ta kwanta. Badawiyya ta tura ƙofar ɗakin a hankali sai ta ji gabanta ya faɗi ras. Domin tana buɗewa sai wani haske ya kashe mata idanu. Kusan daƙiƙu 5 tana tsaye kafin idanuwanta su saba da hasken da ke ɗakin. A lokacin ne to Badawiyya ta ji gabanta ya faɗi. Hasken daga kan gadonta yake ɓullowa. A zaune a bakin gadon ta sha kwalliya da kayan ƙawa na gaske. Fuskar tana ƙyalƙyali kamar madubi a cikin rana. Amal ce 'yar sarkin aljanu. Tun wani lokaci da ya shuɗe Amal ta daina baiwa Badawiyya tsoro. Don haka a wannan irin yanayi da ita kanta Badawiyya ke neman abokin mutuwa, sai ta ji ko ƙanƙani Amal ta daina razana ta. Me za ki yi min kike jira na? Ko zuwa kika yi nima ɗin ki kanannaɗe ni? Idan wannan ce niyyarki to bismillah. Domin wallahi ba ni da kaito don kin nannaɗe ni tunda dai kin mayar da Nuruddin ɗina haka. Macuciya. Amal ta dube ta tana murmushi. Baƙaƙen maganganunki na iya sawa ki yi nadama.
Babu wata nadama da zan yi, domin a yanzu ba na tsoron komai. Tun daga ranar da kika nakasta min abin begena na ji na daina tsoron ki. Ba na tsoron kowa a duniya in ba Allah ba. Na riga na ƙuna, ba na tsoron ƙauri. Don haka a yanzu ina umartar ki, don Allah ki mayar da ni kamar Nuraddini don uban da ya haife ki makira. Amal ta dubi Badawiyya cikin mamaki, don ba ta taɓa tsammanin irin wannan taurin kai daga gare ta ba. Abin bai kai da zagi ba Badawiyya. Sanin kanki ne, idan ina so yanzun nan ina iya mayar da ke karas ko kuma tunkiya. Amma ni ba wannan ba ce ta kawo ni. Abin da ya kawo ni shi ne, zuwa na yi na ba ki dama ta ƙarshe, domin ina tausaya miki a matsayinki na 'yar uwata mace. Badawiyya ta dube ta cikin rashin aminci, ɗumbin tsana ƙarara a kan fuskarta. Wacce dama kuma za ki iya ba ni, tunda kin nannaɗe abin ƙaunata. Amal ta miƙe tsaye daga kan gadon ta nufo inda Badawiyya take tsaye a tsakar ɗakin. Badawiyya ta yi tsaye ƙiƙam, ko gizau ba ta yi ba. Duk kuwa da cewa ta lura da farin takalmin da ke ƙafafun Amal na farar azurfa ne. Badawiyya ta yi mamakin abin da ke cikin takalmin, shin tafin ƙafa ne ko kuwa kofato? Kin cika taurin kai Badawiyya kamar Nuraddini, Amal ta ce da ita tana duban ta. Wannan shi ya tabbatar da cewa irin jininmu ɗaya da mijina Nuraddini. Badawiyya ta ba ta amsa. Mijina ɗin da ta ce shi ya fi ƙona wa Amal 'yar sarkin aljanu zuciya fiye da komai. Zaɓin da zan ba ki shi ne na ƙarshe. In kin yarda kin tserar da shi, idan kuwa kin ƙi to haka Nuraddini zai yi ta zama har abada. Ni kuwa ba za ki ƙara ganina ba. Allah ya fi ki makira, kuma koyaushe na ga damar ganin ki sai na gan ki. Shin ko kin manta ne da zoben da ke hannuna? Badawiyya ta ɗaga yatsanta sama. Amal ta dubi zoben da ta bai wa Nuraddini cikin takaici. Ta san duk cika bakin da take na banza ne, don muddin Badawiyya na tare da zoben nan ko babanta mai hancin karas bai isa ya taɓa ta ba ballantana Amal. Mai hancin karas, babanta mai hancin karas. Ya mata. Kin ga Badawiyya, irin halin da Nuraddini ɗinki ke ciki, kashi da fitsari duk a kwance. Amma idan na ga dama yanzun nan sai na mayar da shi kamar yacce yake a da, in har za ki yi min alƙawarin abu ɗaya. Badawiyya ta dube ta cikin rashin yarda. Wani alƙawari? Amal ta dube ta ta ce, ina son ki yi min alƙawarin in dai na warkar da shi za ki bar min shi na aura. Ke kuma sai ki auri wannan Suleiman ɗin da ke son ki. Yaya kika gani? Badawiyya ta harari Amal ta ce, Amal, idan za ki yarda da ƙaddarar mahalicci to ki yarda kawai ki warkar da Nuraddini. Amma zancen na bar miki shi bai ma taso ba, domin babu mai raba ni da Nuru Darling sai mutuwa. Amal 'yar sarkin aljanu ta fashe da dariya ta ce, kada ki cuce shi ki cuci kanki. Na ba ki daga yau zuwa gobe ki yi tunani. In dai har da gaske ne kina ƙaunarsa, ki bari mana na warkar da shi na aure shi. Domin zamansa lafiya baya tare da ke ya fi zamansa a nannaɗe tare da ke.